Hankicin daraja ba a wajen wasu daga cikin 'yan siyasar mu. Allah ya kare mu, ya tsare mu. Ubangiji kuma yana cewa fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada ku bari da ɗai duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kar ku yadda mai ruɗu da zai raba ku da Allah ya zo ya ruɗe ku, ya raba ku da Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ulama warathatul anbiya'i, malamai fa magada annabawa ne. Wal anbiya'u, su ko annabawa, lam yuwarrithu dirhaman, ba su bar gadon dirhami a gidajensu ba, wala dinaran ko na dinari. Innama warrathul ilm, abinda suka bar gado shine ilimi. An ce wa Sha'abi, wannan tarin ilimin da kake da shi, daga ina ka same shi? Ilimi mai yawa haka, daga ina ka kwankwado shi ka samu? Kala ya ce bi nafiyil i'timad, ya ce na kauce wa dogaro da wani, a kan kaina nake dogara wajen yin sana'a in samu abin da zan ci. Wasairi bil bilad, da yawo garuruwa daban dan neman ilimi. Wa sabrin, da haƙuri, ka sabril himar, irin haƙurin da jaki yake da shi. Wa bukurin, da yin sammako, ka bukuril ghurab, irin yanda hankaka yake da shi, shaho yake da sammako. Ya ƴan uwa malamai masu karantarwa, ya ku jagororin al'umma, ku sani ina yi muku nasiha da ku guji kasancewa masu tsananin hassada da hassada, ta yanda za ku dinga tsine wa junanku. Wannan malami ya kafa kyamara ya tsine wa malam wane, shi ma malam wane ya kafa kyamara ya tsine wa ɗan uwansa wane. Wa yatta'anu ba'dukum fi ba'd, ta yanda shashen ku zai dinga sukar juna. Subhanallah, wannan hanyar yau wasu daga cikin malamai da dama suka ɗauka, hanyar sukar junansu da la'antar junansu. Wannan ba ɗabi'ar magabata ba ce, ba ɗabi'ar malamai ba ce, wannan ba gadon annabtaka ba ne ba. Ku dinga tsinewa juna da sukar juna ta hanyar zalunci da hassada, wani lokacin har da ƙage da ƙazafi, har ya jawo hakan ya bayu zuwa ga ku manta da al'amari mai mahimmancin da Allah ya ɗora a wuyanku na amana wajen gabatarwa da al'umma kira da da'awa, kamar kafiri don ya musulunta, ko mutumin da ya zama ya yi ilhadi ya dawo cikin hankalinsa, da yana ya yi imani da Allah, ya dawo ya fara shakka a wajen, ya fara shakkar Allah. Aikinku ne malamai ku dawo da shi cikin hayyacinsa. Ko kuma munafiki a cikin al'umma, aikinku ne malamai ku dawo da shi kan tsantsar imani. Ko wanda ya kauce yake kire a cikin addini, ku ne za ku dawo da shi ya tsaya akan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa antum warathatul anbiya, domin ku ne magada annabawa. Ya ƴan uwa, hanyar yau da wasu daga cikin malamai suka ɗauka hanya ce ta shaiɗan, kada ku ruɗu da ita. Ba ita ce hanyar da'awar ko karantarwa ba, ba ita ce hanyar da'awar ba, ba ita ce suffa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba ita ce suffa sahabban Annabi ba, ba ita ce suffa salaf ba. Wannan wata hanya ce da suka bibiye ta, suka same ta a ƙarƙashin inuwar wanda Allah ya jefa ya tsinewa, wanda ake cewa shaiɗan. Shaiɗan da shi da zuriyarsa da magadansa su ne suke rayuwa a ƙarƙashin inuwan nan ta hamayya da adawa da ƙiyayya da suka da zagi da mummunan ambato da fatan tsiya da sharri da adawa da ƙiyayya da ƙyamata. Wannan duk shaiɗan haka ya bar wa ‘'ya'yayensa da magadansa da masu sha'awar bin tafarkinsa. Shi shaiɗan irin abin da ya ban musu kenan: adawa, ƙiyayya, ƙyamatar juna, tsinewa juna, la'antar juna, yi wa juna ƙazafi, yi wa juna ƙarya, jifan juna da muggan kalamai. Kai ka ce ba malami ne yake furta irin wannan ba. To wannan hanya ce suka bi ta shaiɗan. Kar wani ya ruɗu da haka. Ba hanyar Allah bace, ba hanyar manzon Allah bace, ba karantarwa Allah bace, ba karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace. Haka nan bai dace ga mutumin da yake ɗauke da gadon annabtaka ba ka same shi yana giba, cin naman mutane, ko kuma yana neman aibubbukan mutane, ko yana neman inda wasu mutane suka yi tuntuɓe don ya zagi, ko ya aibu, ko ya ci mutunci, ko ya tozarta, ko ya kunyata, ko ya tona asiri. Wannan duka Bai taɓa dacewa ga mutumin da ya imani da Allah kuma yake ɗauke da dakon Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda yake ɗauke da gadin annabtaka, baya cancanta ya zama haka. Imam Ibn Jauzi yana cewa na haɗu da manya-manyan malamai, ya ce na haɗu da malamai sai na tarar da malaman nan ɗabi'unsu mabambanta ne, halayyarsu mabambanta ne. Ya ce wasu daga cikinsu sun fi wasu ilimi, matsayin karatun wani ya ɗara na wani. Ya ce amma wa kana anfa'uhum li fi suhbatihi, ya ce wa kana anfa'uhum li fi suhbatihi al'amila minhum bi ilmihi. Ya ce wanda duk gaba ɗayansu ya fi amfana ta a cikin malamai da na zauna da su, ya ce shine malamin da yake aiki da ilimin da ya koya. Ya ce babu wanda na ƙare da shi, ba wanda na amfana da shi kamar wannan. Ya ce wa in kana ghairuhu a'lama min, ya ce ko da waninsa kuma ya fi shi ilimi, sakamakon shi wancan da yake ɗabbaka ilimi sai ya fi kima da daraja a idona, kuma sai na fi amfanuwa zuwa gare shi. Har yake ba da misali, ya ce laqitu Abdul Wahab, ya ce na haɗu da wani malami da ake cewa Abdul Wahab Al-Ammati, ya ce kana ala qanuni salaf, ya ce in dai ka gan shi kawai yana kan tsarin magabata, ala qanun, duk wata ƙawa'id, duk wata doka, duk wani tsari da magabaci na ƙwarai ko magabata na ƙwarai hanyar da suka bi, ya ce wannan malami Abdul Wahab Al-Ammati, ya ce wallahi yana kan wannan tsarin bai sauka ba. Sai ya fara baka misalin kaɗan daga cikin tsarin. Ya ce lam yusma fi majlisihi gibatun, ya ce ko so ɗaya ba a taɓa jin wanda ma ya zo majalisinsa ya giba ba, ballantana shi malamin aka masa giba, aka masa zancen wani ko a tattauna akan wani. Wala kana yatlubu ajaran ala sama'il hadith, ya ce kuma bai taɓa neman wani ya biya shi a ƙarƙashin jin hadisin da yake koya masa ba, ko ya karɓi lada, ko wani ya kawo, ko shi nema, ba a taɓa gani ko so ɗaya ya nemi lada wani ya bashi wani abu a ƙarƙashin karantar da ilimin hadisi da yake yi ba. Wa kuntu idza qara'atu alaihi ahadithar raqa'iq, ya ce idan na karanta wannan malami nawa hadisan da suke yin wa'azi da lausasa zuciya, kana raqa'iq baka, ya ce sai ya fashe da kuka, wattasala buka'uhu, kuma kukan ya ci gaba da kwarana, ya ci gaba da maimaituwa, hawaye wani yana bin wani. Wa ana sagiru sin, Imam Ibn Jauzi ya ce a lokacin ni yaro ne mai ƙarancin shekaru, hina idan, ya ce ya amalu buka'uhu fi qalbi, ya ce kukan wannan malami yana mun tasiri da aiki a cikin zuciyata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara man amana bi lisanihi, ya ku dandazon wanda imani a iya harshen ku ya tsaya. Annabi Muhammad ne wannan magana. Ya ma'ashara man amana bi lisanihi, ya ku dandazon wanda imani a iya saman harshen ku ya tsaya. Walam yadkhulil imanu qalbahu, imani bai kai ga ya shiga cikin zuciyarsa ba. Su ne munafikai, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna furtawa ne kadai da bakunansu abin da ko alama bai taba kwankwasa zuciyarsu ba, ballanta na shiga. Manzo Allah wa'annan mutanen yau kira, ya ce ya ku dandazon wanda imani a iyakan harshen su ya tsaya, imani bai shiga zuciyarsu ba, la taghtabu almuslimin. Manzo Allah ya ce ku daina yin gibar musulmai, ku munafukai, ku daina zagin musulmai, wala tattabi'u auratihim, kada ku dinga bin kurakuran musulmai muminai sahabbai. Annabi ya ce kar ku yi haka. Kenan duk wanda kaga yana giba, yana neman kuskuren wani, manzo Allah yana baka labarin imaninsa a iyakan harshe yake, amma bai shiga cikin zuciyarsa ya zauna ba. Duk wanda Allah Allah yake ga wani ya kuskure, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai malamin da har rikodin yake tarawa, malami fa har rikodin yake tarawa na kurakuran ƴan uwansa malamai, saboda wai yana jiran ɓacin rana. Wai kuma wannan malami ne, malami fa, malami. Subhanallah. Dole ne ka ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah. Musan wannan ba ɗabi'a ce ta malamta ba. Ko mu da iliminka na taɓa gajimare, to adadin yawan gajimaren adadin jahilcinka da ɓatanka da doɗewar tunanin da kake ciki, ko ka sani ko baka sani ba. Allah ya kare mu ya tsare mu.
Ya ƴan uwa, mu sani, manzon Allah ya ci gaba da cewa waman innahu man ittaba'a auratihim, dukkanin wanda yake bin al'auran mumini musulmi, yattabi'u Allahu auratahu, to Allah shi kuma sai ya bi nasa tsaraicin, sai ya nemi nasa laifin, sai ya nemi nasa kuskuren. Wa man yattabi'u Allahu auratahu, duk kuma mutumin da Allah ya ce yana neman kuskurensa da barnarsa, manzo Allah ya ce sai Allah ya kunyata shi a cikin gidansa, a cikin iyalinsa. Da aka sai ka shirya. Wanda ya gazgata Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ya bari, ya san wannan maganar gaskiya ce za ta faru. Wanda yake da shakka sai ya girman kai, sai ya ci gaba, kaga jahilcinsa ya ƙara bayyana. Ya ƴan uwa malamai, ku sani, nasiha ta zuwa gare ku nasiha ce mai mahimmanci. Ku gane, duk irin yadda ilimin ɗan adam ya kai ƙololuwa, in dai baya aiki da iliminsa, baya jin tsoron ubangijinsa, wallahi azim ya yi asarar duniya, ya yi asarar lahira. Domin abin da ake cewa malami shine wanda yake jin tsoron Allah, yake ganin girman Allah. Da Mujahid da Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, da Sha'abi da Yahya ibn Abi Kathir suna cewa al'alimu, wanda fa ake cewa malami, don ku gane, man yakhsha Allah, shine wanda yake jin tsoron Allah. Ya zo daga Rabi bin Anas, Allah ya ƙara masa yadda, daga wani ɓangare na sahabban Annabi suka ce alamatul alim, alama da zaka gane, ayar da zaka gane malami shine khashiyatullah, yanda yake jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Alhafiz Ibn Rajabin rahimahullah yake cewa a ƙarƙashin faɗin Allah innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, kada dai masu jin tsoron Allah cikin bayi malamai ne. Sai ce wannan ayar tana tabbatar da tsoron Allah fa harka ce ta malamai, tsoron Allah na malamai ne. Ya ce wannan shine ittifaƙin su malaman. Lallai yan uwa masu daraja, Ibn Abi Duniya a cikin littafinsa ya ambaci wani labari daga Ata'in al-Khurasani a ƙarƙashin wannan ayar dai da muka karanta yanzu. Ya ce al'ulama billah, wannan ayar tana magana ne akan malaman da suka san Allah, allazina yakhafunahu, waɗanda suke jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ka azurta mu da jin tsoronka, Allah ka kare mu da jin tsoron waninka, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ka tsare mu da ilimin da baya da amfani, Allah ka kare mu da ilimin da ba zai amfane mu ba, Allah ka ba mu zuciya mai tsarki mai tsafta, Allah ka samu daga cikin bayinka na ƙwarai, Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.